Ɗazu da safe a wurin taron rufe daura na ɗan yi tsokaci akan waɗansu abubuwa da suke faruwa musamman a nan garin Bauchi, akan waɗansu abubuwa da abin takaici ba su ma kai mutum ya yi magana a kai ba. To amma ya zama dole saboda zamani ne na wawaye da wauta ta yi yawan da an bar wawaye suna ta cin kasuwa, kuma har ya zama ma ana ɗaukawa kamar wannan ma wani ɓangare ne na addini da sunna. Alhali wannan abun baya kusa da sunna ta ko ta wace fuska. Mutumin da baya da ahaliya na ilimi, mutumin da bai zama cikin ahlul ilm, wani bai ma kai matsayin ma a ce talibul ilm ba. Wani za ka samu waɗansu malamai da yake ja da su, wallahi bai kai matsayin da zai zauna a gabansu ya yi karatu ba, amma za ka ga yana magana komai yana iya fitowa a bakinsa. Wannan shine asalin bid'a ɗin ai. Duk yanda mutum yake tunani zai yaƙi da bid'a, da bid'a da sunna ba raɗa suna ba ne, ba kuma a wani majalisi ko a wace kujera ka zauna ba ne. Me kake yi kuma yaya aikinka yake kuma yaya manhajinka yake, shine harkar sunna. Shine bin littafin Allah da sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a hanyar magabata. Wannan shine ka zama ahlus sunna. Amma duk yanda kake bin Alqur'ani da sunna, idan ba akan manhajin magabata ba ne, kai ba ahlus sunna ba ne. Sannan ba yawan kururuta mutum ya ce ya zagi wannan dan bid'an, ya zagi wannan dan, shi ya mai da shi, shi ya zama ahlus sunna ba. Wani ta yiwu kansa yake zagi, su ne dama yan bid'an. Ai ba wani mutum da misali yake mushriki da zai ce shi kansa mushriki ne, ba dan bid'a da zai ce shi kansa dan bid'a ne. Kowa yana son kyakkyawan suna. Wanda ya fi kowa muni a duniya shine Fir'auna, amma shi ma ya ce shiryarwa mai kyau yake yi, Annabi Musa abokin gabansa shi yake batar da mutane. Fir'auna fa ya kai wa kansa kirari, duk da Allah ya ce innahu kana minal mufsidin, innahu kana aliyan minal musrifin, kaji asalin sunansa. Amma shi kuma fa ya ce da Annabi Musa, inni akhafu an yubaddila dinakum aw an yuzhira fil ardil fasad. Ina jin tsoron Musa zai bata muku addini, ina jin tsoron Musa ya zama mabarnaci. Allah ya ce innahu kana minal mufsidin, amma ce au an yuzhira fil ardil fasad, mabarnacin shine Annabi Musa. In dai da daga maganar mutum kawai za a faɗa, to ai da Fir'auna ya fi kowa gaskiya, tunda shi maganarsa a Qur'ani ma take. Sannan Fir'auna yawa kansa kirari ya ce ma urikum illa ma ara wa ma ahdikum illa sabilar rashad, ni ne mai shiryarwa zuwa tafarki madaidaici. Musa kuma yana so ya batar da ku ne. Yanzu wannan don yayi kirari wa kansa ya zama na daidai, kuma gashi a cikin Qur'ani ne. Haka ni a fahimta ta, ɗaya daga cikin alamomin mutum ɗan bid'a ne shine ya saba da manhajin ahlus sunna akan tsarin ilimi da karantar da shi. Ko da yana kirari yana ce shi ahlus sunna ne, ko waɗansu sun naɗa shi, dama ba da naɗi ba ne ake zama. Kamar yadda ake cewa 'yan bid'a cewa ba naɗa waliyi ake yi ba, to haka mu ma ahlus sunna ba naɗa shi ake yi ba, aikinsa ne ke tabbatarwa, kamar yadda aiki ne ke tabbatar da wane ya zama waliyi. Haka ne ahlus sunna ma. Malaman sunna, kamar yadda kuka sha karantawa, ba wani malami da yake fara karantarwa fa sai malamai da ya suka karantar da shi sun ce da shi ya kai ka karantar. Kuma malaman da ake kira malamai al'ulama'ur rabbaniyun su ne suke nuna wane su ce kai ne zaka gaje mu, don haka ka zo ka karantar da kaza da kaza da kaza. Amma yanzu mutane mutum da yake naɗa kansa. Ga wannan dattijon malamin a nan ya sani, limamin masallacin nan. Shekarun da na gama jami'a na dawo, su suka ce in zo fara karantar wannan anan. Idan ba ku manta ba, wanda muka fara karantar wannan da su, mun yi shekara da shekaru muna yi, na hana ko rikodin kar a yi, sai da aka sa ni dole kafin aka fara rikodin. Ni ba ni na nemi wani ya san da ni ba.
Na yi ta gudu rikodin ko na kaset, tun lokacin ana kaset ne na rediyo, na ce kar a yi, saboda ni ina gani ban kai ba. A nan masallacin ne duk wannan karatun daga nan muka fara. Malamai ne za su ce ya kamata ka yi kaza, ya kamata ka yi kaza, ya kamata ka yi kaza. Na sha gaya wa malamai na waɗanda yawanci nake ambatan sunansu, tunda ni kullum yana daga cikin alfahari na in ce wane malamina ne, wane malamina ne, wane malamina ne. Kuma wallahi ba na so a ce in bar duniya babu sauran malamai na da za su rinka shirye da ni akan daidai da ba daidai ba. Ina jin tsoron ranar da za a ce malamai na sun tafi sun bar ni, a ce ni ma na zama malam na maye gurbinsu, sai dai ni a tambaye ni, ni ba wanda zan tambaya. Ina jin tsoron wannan wallahi. Yana ɗaya daga cikin abin da ya taɓa ni akan rashin Malam Ahmad. Kuma na sha faɗa cewa har yau wallahi da waɗannan daga cikin malaman nawa za su ce ka daina karantarwa ko ka daina karantar da littafi kaza, na rantse da wanda raina yake hannunsa zan daina in huta. Duk wa'azi da karantarwa da nake yin nan, wallahi in malamai suka ce in daina zan daina. Su suke sa ni yi. Ina ma so a ce in huta, amma su suke ɗora mu. Duk mutumin da ya fara ji a ransa cewa ya kai lokacin da bai da malami, wallahi wannan ya ɓace, kuma shaidan ne malaminsa. A babin a ilimi, a tsari na Ahlus sunna wal jama'a, abun bakin ciki ne mutum ya rasa malami fa, a ce malamin ya mutu. Ballantana wani ga ma malaman amma ya ce shi bai da malami. Wannan ba Ahlus sunna ba ne. Wannan ba Ahlus sunna ba ne. Ballantana mutum yana saurara, jahili ma yana gane cewa jahilci ake yi, ballantana malamai. Ai idan akwai ɗan ɗanɗano na ilimi, ko jahili yakan ɗan gane ya ɗan ji ɗan ɗanɗanon ilimin kaɗan, ko da bai gama ganowa ba. Amma wani abun zaka ga har jahilai ma suna gane cewa jahilci ake faɗa. Yanzu don Allah, yanzu addinin namu da kuma aƙidar Ahlus sunna har ta zama Allah sarki haka da za a samu jahilai ne za su rinka wakiltar mutane. Mutum ya zama yana da gatan da manya-manyan malamai dattijai za su iya masa magana su ce kar ka yi kaza, amma har ya fito, ba wai shi da su ba fa, har ya fito ya ce yaƙi ba zai yi ba. Haba, wannan ai yafi baka tausayi Ahlus sunna din da aƙidar Ahlus sunnan akan hujumin da ake mata daga yan bidiya a ko'ina. A ce daga cikin gida ne za a rinka cinye mu. Yanzu shedan ya rasa wakilin da zai sa ya yaƙe mu sai a cikin gidanmu, sai wanda yake magana da yawunmu shine zai zo yana yaƙi da mu. Haba, yanzu ilimin ya zo ya lalace da har ya kai haka. Akwai mutumin da na rantse da Allah, inda ana magana ne na ilimi, ɗaliban ilimi in sun zauna ma wallahi sai dai ya zama wanda zai riƙa musu wanke-wanke, bai kai wanda zai zauna a cikinsu a buɗe littafi a karanta da shi ba. Amma zai zo ya haye kowa, kuma ba wanda ya isa ya sa shi, ba wanda ya isa ya hana shi, saboda kawai power of social media. Saboda in kai baka ji shi a nan ka ɗauka malami ba ne, yan na can irinsa za su ji su ce shi malami ne. Kuma da yake zamanin yanzu ba ilimi ake so a ji ba, hayaniya ake so a ji da zage-zage. Waɗannan su suke naɗa malami, kuma su suke determining ɗin mutum ya kai ko bai kai ba. Kawai mu dai mun shiga wani hali ne da sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma tsakani da Allah zan ce mu kan abauci wallahi mun shiga one chance. In dai in ana magana akan shahararrun masu da'awa za a rinka ƙirga da sunan waɗansu, to na rantse da Allah mun shiga one chance. To amma Allah ya fitar da mu. Wannan aƙidar tana da wata alfarma a wurin Allah da nake ji cewa duk wanda ba ahalinta ba ya shiga kuma ya yi abin da ba daidai ba, to saboda albarka da Allah ya sa wa sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi tallahi zai ji kunya, kuma na rantse da girman Allah ba zai yi kyakkyawan ƙarshe ba. Amma ƙofa a buɗe take, mutum ya tuba ya gyara, mutum ya koma ya saurari manyansa, ya saurari malamansa su gyara masa. Idan mutum ya gyara, Zai gyara wa kansa ne. Idan mutum bai gyara ba, wallahi ina jin masa tsoro kada ya zama fushin Allah sakamakon albarkar maganganun manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da mutum yake wasa da su, kada ya zama Allah ya yi fushi da shi akan wannan. Allah ka tsare mu,